Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun fassarar littafin Kurɗubiyya kenan, babin nufasi da kuma babin janaba tare da maulan namu Ashek Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara hafizahullah. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu tashi yau kan babin nifasi. Amin ya Allah. Za mu tashi babin nifasi ko? Bayani kan jinin biki. Malam yana cewa nifasi na mata akan tsaida ada, akan tsaida sharaini gun gwargwadon. Nifasi shine jinin haihuwa wanda ake ce biki. To shi ma hukuncinsa a addinance hukuncin jinin haila ne wajen hana yin ibada har sai an samu tsarki. A haddinsa malaci akan tsaye da ada, ma'ana ada adadin kwanukan da mace ta saba yi, shi ma kamar na al'adar ne na haila ba da lokaci takamaimai, kuma amma gun gwargwadon haddin a ƙasa malaci akan tsaye da shaharai ne, shi ne gayarsa wata biyu. Idan ya wuce wata biyu to shi ma zama kamar wato jinin haila da ya wuce kwana 15, zai zama ba na haila ba, zai zama tsinkewar jijiya ko barakar jijiya, mana ya zama rashin lafiya sai neman magani. Alama ta tsarkin sukan sanya ƙasa ko ƙasa waɗansu jifufi faɗar malaman. Malamai sun saba gida biyu akan tsarkin mace mai biki. Wasu ce ƙasa ita ce tsarkinta, yankewar jini wato daga fara zuwan wannan danshi wanda yake bayan jini shine ƙasa. To tsarki ya tabbata, ba za ta jira ɗaukewar wannan wato yoyo wanda yake zuwa bayan jinin biki ba, wanda shine ƙasa. Wasu ce in ƙasa ta fara zuwa wannan yoyo na bayan jini to tsarki ya samu, za ta ci gaba da komai da aka hana ta yi na addini. Waɗansu kuma sun ce a jifufi, sai idan wannan danshin shi ma ya ɗauki, wannan yoyon ya zama babu shi ƙarƙaf, an samu jifufi, wato wajen ya ƙyafi ya daina yoyo, sannan ta yi tsarki. Malai ce faɗar malaman, ma'ana duk magana ce ta malamai kenan, wadda duk kai amfani da ita ba kai laifi ba. Duk wanda mace ta ɗauka a wannan ca ƙasa shine tsarki ko jifufi shine tsarki, to ta jingina da maganar ma'abota ilimi. Wa man taqallada aliman laqiya Allah saliman, muddin malamin bisa hujja ya gini dalilinsa ko magana ta sa. To wannan shine bayani game da nifasi. Malam bai tsawata kansa ba saboda hukunce hukuncen sa hukunce hukuncen haila ba maraba. Nifasi na mata akan tsaida ada, akan tsaida shahara ini gungwargwadon. Nifasi na mata akan tsaida ada, akan tsaida shahara ini gungwargwadon. Alama ta tsarki sukan sanya ƙasa waɗansu jububi faɗar malaman.
Alama ta tsarki sukan
Alama ta tsarki sukan sanya ƙasa, waɗansu jububi faɗar malaman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babin bayanin masu wajabta wanka, abubban da suke wajabta wanka. Guda huɗu ne masu tilasta wanka: fatar kanka ko fakuwar shafatan. Fitar kenan ba fatar ba, a getta fitar ko fitar. Masu tilasta wanka guda huɗu ne. Na ɗayansu fitar kai, ma'ana fitar hadasi babba, wato shine fitan mani ko fakuwar hashafatan. Haka zalika fakuwar hashafa a farjin mace yana wajabta wanka, ko da kuwa mani bai fita ba. Na biyu kenan. Na uku, jinin haila yana wajabta wanka in ya yanki, ko nifasi ya ƙare, jinin biki in ya ƙare yana wajabta wanka. Da mautu da lislamu ko da lislam, da mautu da lislam, hudun ta cika. An ji wannan? Abu na farko fitar mani, na biyu bakuwar hashafa, na uku yankewar jini, sawa'un na haila ko na nifasi. Sannan mutuwa. Mutuwa tana wajabta wanka, sai dai shi na mutuwa za a yi wa mutum ne, ba shi zai ba. In kaɗa amaluhu illa min salasin. To na lislam, wankan shiga musulunci, akwai saɓani kansa. Shin wajabcinsa na shiga musulunci ne ko kuwa na janaba ne? To da saɓanin malamai, wasu na ganin idan da mutum zai musulunta ya yi wankan janaba na musulunci ya saraya. Wasu na ganin dole ya wankan musulunci daban, na janaba daban. To wannan ya biyo bayan dai saɓanin me dalilin yin wankan. To malamai sun sassaɓa a gurin ayyana dalilin yin wankan. Amin. Wasu suna cewa zai ne saboda shigar tasa daga kafirci zuwa musulunci, suna cewa saboda janaba da baya wankanta ne aka lazumta masa. To ala'ayi halin dai yana cikin masu wajabta wanka, domin ai ita janabar sai ka shiga musulunci sannan wankan janaba ya hauka. Wanda ba musulmi bai na ruwansu da wani wankan janaba, shi dai musulunci ne dalili, ko ma wani yanayi ne. To waɗannan jama'a su ne wanka na wajibi. Duk da cewa akwai ƙarin bayani a ɓangaren wankan janaba. Janaba ba ta wajabta wanka sai idan fitar mani ta zama ta al'ada ce. Idan ta zama ba ta al'ada ba ce, To malamai sun haɗu akan ba ta wajabta wanka, sai idan ya zama fita ce ta al'ada. Amma fitar da ta zama ba ta al'ada ba, to ba ta wajabta wanka. Alhamdulillah. Sai mu kwana nan. Amin ya rabbi. Guda huɗu ne masu tilasta wanka. Nan ya ce tilasta wanka, amma dai a hakika a waccan nusar dai wadda muka karatu da ita tilasta, ba tilasa ba. Duk da dai a Hausa ma za a iya faɗar tilasa wanka ɗin, amma dai a nuskar da muka karanta gaban malam tilasta ita ce nuskar da muka karanta da malam. Guda huɗu ne masu tilasta wanka, fitar kanka ko ba kuwar hashafatan. Jinin haila ko nifasi ya ƙari da mautu da lissalam hudun ta cikan. To taqabbal Allah.
Alhamdulillah yan uwa, an saurari karatun fassarar littafin Qurtubiyya kenan tare da maulan namu a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara hafizahullah. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi, Malam Tawayye Gomiya 94 64 00 48. Don neman ƙarin bayanin wannan karatuttuka kuma ana iya tuntuɓar babin tsarki wanda malam ya fassara a cikin littafin Risala kenan, ko kuma a nemi babin tsarki wanda malam ya karanta a cikin Alguniya. Insha Allah za a samu cikakkun bayanai. Assalamu alaikum, haɗu a zama na gaba.